Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan yan uwa ne almajiran Malam Zakzaky suka fito a daidai wannan lokaci domin nuna rashin goyon bayansu da abin da 'yan sandan Najeriya suka yi musu na kama mata suka cire musu hijabinsu. Ko me za ka iya cewa dangane da wannan al'amarin?
Ba daidai bane ba, saboda duk ɗan ƙasa yana da 'yancin ya addinin sa, rayuwarsa. Cire hijabi a normal babu kyau, bai dace ba, kuma bai dace ya taɓa jikin ba muharramarsa ba har ya cire mata hijabi. Wannan ba goyi baya ba. Kowa addinin sa daban, ko ba ka ba? Kuma ta shirya ta Ubangiji ce, ko ba ka ba? Wani irin wannan bai kawo gyara cikin society ba, sai dai rigima. Amma ina fata dan Allah hukuma su daina irin wannan, su zamto kowa a bashi 'yancinsa da haƙƙinsa. Duk 'yan ƙasa ne, ba wanda ya koyi, babu dan Shi'a, ba dan Izala, ba dan Ahli Sunna, duk bayan Allah ne. Kuma ba ma gurin addini, kowa musulmi musulmi ne, ko ba gaba? Fahimta ta fuska ce, shine abin nan so in faɗa muku shine dan Allah gwamnati a kiyaye, tunda mu ne wakilin siyasa.
Gode, Allah ya saka da alkhairi.